Idan aka cire 5,000 a cikin albashin kuma me ya rage? An fa kwashe kusan rabin albashin.
Dole tunanin da ne yanzu, duk wani abu da na mallaka a gidan nan, tufafin da muke sawa, gadon da muke kwanciya, ke hatta ƙofofin gidan nan duk zan iya cire su in siyar a kan Habibu. Ni dai da wani ya wulaƙanta shi, wallahi gwanda mun zauna ba mu da komai, domin 'yan sanda ƙasar nan waɗansu daga cikinsu ba tausayi ne da su ba.
Allah ya kyauta.
Amin. Ni zan fita. Yawwa.
Wanda ka taimaka zai maka rana kusa ne ya ‘yan uwana. Mai yin hairi to kai ƙari, kar ka biye al'umma. Kai mai sharri in har ka bari hairi za ya zame ma.
Ga wannan ina. Na siyan laba.
Kai dan Allah hairi ƙulla.
Ainihin naira 160,000 ne baba.
Yallaɓai, a riƙe waɗannan tukuna. Wallahi ba ƙaramar wahala muka sha wajen tattara kuɗin nan ba. Komai namu sanda muka siyar. Abin da ya rage mana yanzu daga suturar jikinmu sai inda muke bacci. Abin da ya rage mana kenan.
To yanzu me kake so na yi kenan?
Yallaɓai, so nake ka bani belin ɗana. In ya so daga baya ni zan yi ƙoƙari in cika sauran.
Wanda ka taimaka
Lalle kana ƙaunar wannan yaron naka.
To ya zan yi yallaɓai? Ai hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba.
A zan baka belinsa, amma da yarjejeniyar ranar da ka cika kuɗi.
Ni na yi maka alkawari nan da sati ɗaya na sa gona ta a kasuwa. Ni zan kawo, in ban kawo maka ba ka aika a kamo ni kuma ka rufe ni. Amma don Allah a ƙyale min ɗana, kar a kama shi.
Mai sharri in har ka bari hairi za ya zame ma. Kai dan Allah hairi ƙulla za ka game ka nema.
Habibu. Da za ka buɗe zuciyata ka shiga ka ga irin ƙaunar da nake maka, da ka ji abin da nake faɗa maka. Ba na so in bar duniya kana saɓon Allah, ba na so.
Na gode. Allah ya biya.
Duniya mu bi ta a sannu mu zan yi taimako don
Tsaya na gaya maka wata magana, saboda akwai alamar kamar ba zan jima ba. Zan iya mutuwa kowane lokaci. Ka ji tsoron Allah, Habibu.
Wannan fa kowa zai mutu ai. Mutuwa ai ba baƙuwa bace ai. Wawa zai zauna, kowa tafiya zai ai. Kuma shi wannan abin da kamun ai dole ya zama dole kamun ai, to in ba kamun buwa zai mun. Duk gararuman da na je na bugo dole ne za ka yi beli na ai. Ha kuma shi na rantsi da Allah shi yaron nan yanzu haka aka bar ni aka ce in shiga asibitin, idan ban karya ɗayan hannun shi ba na sare shi shege nake.
Malam, ka dawo?
Na dawo Hajiya.
Hairi ƙulla za ka ga.
Subhanallah. Malam, me ya faru? Habibu, ta mana kana tsaye kana ga kama shi da Allah. Sannu malam. Me yake damun ka malam? Ikon Allah, sannu.
Habibu, Habibu, ka ji tsoron Allah.
Ina so, ina so.
Ka bi dokokin Allah. In ba zan jima ba Habibu, mutuwa zan yi. Mutuwa zan yi.
Sannu malam. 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 Malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam.
Saboda ya fasa ba.
Iyayenku kuna ina ne? Kuna ji an ce dagus ɗina ya wula, amma babu wani wanda ya zo a cikin ku. Yawanci ake wani zuciyar shi ce ta buga ai. Kawai duka gaba ɗaya babu wani ɗan hannu a ciki, kawai duka ba ne a nan babu wani ɗan hannu a ciki.
Yaya a irin wannan lokacin, Habib, a ce yau ɗaya da mutuwar mahaifinka, amma ka zo ka dinga irin wayannan kalamai haka, kuma ciki har da zagi?
Lakum abin ne ai da cin rai ai lakum, ka gane ne ya za a ci wai abokanai na na kud da kud, amma wai dagus ɗina ya wula, amma ba wanda zai zo a cikin su. Abin da cin rai ai, cin rai.
To ca nake cewa wanda duk suka zo nan ba su taya ka alhini ba, ko ba zaman taya ka alhini suke ba. Kuma ca nake cewa ita mutuwa wanda iji labari an yi ta ba shi zai zo igai su a cikin ta ba ne.
Gaskiya ne malam. Gaskiya dawa dai malam.
Duniya mu bi ta a sannu mu zan yin taimako don wata rana. Wanda ka taimaka zai maka rana kusa ne ya ‘yan uwana. Mai yin hairi to kai ƙari kar ka biye al'umma. Kai mai sharri in har ka bari.
Ga gidan nan, shi ne gidan. Mu kwaɗe mana.
Gidan yayi ai komai yayi.
Me kake son yi? Me kake zuwa kai?
Ina so zan siyar da gidan ne tunda gidanmu ne na gado, ni kuma ba ni da shi ne nake so sayar da gidan ya kasuwanci.
Wai kai Habib, inda ka je kake shaye-shayen ka, kake shan shulushin ya bata maka kwanya, haka kake zaton ma mahaukata ne? Baka da hankali, in baka da hankali kai kaɗai kake da gidan. In ce ba shari'ar musulunci ta raba gado ba, ta ba kowa. Ɗayan uwanka guda biyu, ka zo ka ci da ka sai da gidan.
Gaskiya fa, gaskiya fa malam, kana samun ido da yawa, gaskiya, gaskiya kana samun ido da yawa kawai.
Kai daman gidan ba naka ba ne, ka gida mu ka ce mu zo mu saya.
Ruwaye.
Malam, da Allah ku yi haƙuri. Kun ga gidan nan? Ba na sayarwa ba ne. Mai gidan nan yau kwanan su 3 kacal da rasuwa. Sannan akwai magadan gidan, ba shi kaɗai ke da gadon.
Sai da na gaya ma ba shi da nutsuwa a kansa ka samu.
Mu je da Allah mu je.
Sai shaye shaye ne ba ka ganin sa ne? Ba ku mun gode ma.
Kai, kai, na rantse da Allah idan ban bubbuga ma ƙarfe ba Allah shi tsinan zan sassoke ka. Na bubburma ma ƙarfe wallahi. Kai kana samun ido fa, ka gane ko? Na ja ma kunne.
Habibu, idan kana son za ka sami wani ne, ni ka sare ni.
Kenan ka ci gaba. Ci gaba.
Duniya mu bi ta a sannu mu zan
Malama Gomba, ni abin da nake gani ya kamata ya abin nan kowa ya huta. Domin yaron nan idan aka bar shi da ku zai iya sai da gidan nan ma ba ku sani.
Ba komai malam. Siyar da gidan. Na tattara ‘'ya'yana gabaki ɗaya. Za mu koma wajen mahaifiyata da zama. Rasa malam ma bare gida.
Shi kenan, shi kenan, ina na gode, na gode, kin ga jari zai ƙari kenan. Wannan tijin na riga mu abin da ya kamata a masa addu'a ko ma.
Malama Gomba.
Ƙarami ɗan shekara 7 ya kawo kuɗi ce a sai abin yanka a yi sadaka, a yi maka sadaka don ka shiru. Tunda mahaifinka yake bai taɓa ɗauka albashi ya ɗauki naira 1 ya ci a kansa ko ya ci da iyalansa ba, sai ya zo nan wajena ya bayar da abin da za a je a siya a yi maka sadaka don Allah ya shirya ka. Amma Allah da ikonsa a shabar duniya Allah bai nuna masa shirya ka ba.
Malam, a kullum ina nadamar abubuwan da na aikata ga mahaifina. Abin yana damuna matuƙa. Nakan kasa bacci akan wannan al'amari. Na rasa ya zan yi. Malam, shi ne nake so ko akwai wata hanya da zan bi domin in samu salama gurin Ubangiji.
Akwai hanyoyin da za ka bi. Ba a shiga tsakanin bawa da Allahnsa. A yanzu abin da za ka fara yi shi ne ka shiga addu'a, kana karanta Alƙur'ani. Bayan haka kuma kana sufurta wasu mutane, kana biyan su suna karanta Alƙur'ani. Ka haƙa rijiya, wato ma'ana aikin sadaka tijjariya, duk da nufin Ubangiji Allah ya kai wannan ladan zuwa ga mahaifinka. Bayan wannan ya bar maka ƙanne marayu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, babba a cikin gida matsayinsa irin na mahaifi ne. Ka kula da su su ji tamkar mahaifinsu ina nan da rai.
Insha Allah. Insha Allah.
Sai kuma batun gyatumarka. Ko da yake mahaifinka ya bani labarin cewa ba ita ce ta haife ka ba. Mahaifiyarka da ta haife ka Allah ya mata rasuwa tun a ranar da ta haife ka. To amma fa ita ma matsayinta na mahaifiya ne. Sai ka kula da ita tamkar ita ce ta haife ka. Abin da ya shafi 'yan uwa a kula da su nata, abokan iyaye iyaye ne a kula da su, 'yan uwan iyaye iyaye ne a kula da su. In sha Allahu idan kai haka, ina tabbatar maka za ka haɗu da Allah lafiya, kuma za ka haɗu da mahaifinka lafiya a ranar gobe alkiyama. Amma tunda Allah ya sa za ka ci gaba da zuwa karatu, to insha Allahu za mu ci gaba da warware abin daki bayan daki.
Na gode malam. Na gode malam. Amin amin.
Duniya mu bi ta a sannu mu zan yin taimako don wata rana. Wanda ka taimaka zai maka rana kusa ne ya ‘yan uwana. Mai yin hairi to kai.
Ina so ka san gaskiya kuma ka ɗori a kanta tun kafin na bar duniya. In har baka ɗori a kan hanyar da ta dace, hanyar gaskiya ba, to ina mai tabbatar maka da cewa akwai lokacin da za ka yi da na sani. A lokacin ne za ka tuna da ni kuma za ka yi kuka, za ka tuna cewa na ɗora ka akan hanyar gaskiya ka ƙi ka bi. Habib, ka ji tsoron Allah, ka tuna cewa akwai mutuwa, kuma ka tuna cewa za a tashe ka bayan ka mutu. Kuma ya kamata ka san aljanna ka tana ƙarƙashin ƙafafunmu ne. Wanda duk ya ƙuntata wa iyayensa, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Ka tuna mutuwan nan da ake yin ta yau ne fa ko gobe, tana iya ɗaukan ka kowane lokaci. Habib, ka yi haƙuri, ka tuba daga waɗannan munanan ayyuka, ka ji tsoron Allah, kar ka kai kanka wuta. Ka ji tsoron Allah, Habib, ka ji tsoron Allah. Ko da bayan rayuwata, ma'ana bayan mutuwata, Habib, ka tuna da wannan maganganu da ka tuna da wannan maganganu da na gaya maka, saboda zuciyata ta farfasa. Rasuwa zan yi, Habib.
Kai. Astaghfirullah. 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 Allah ya tuba kafe ni. Allah ka ji kan Abba. Allah ka haskaka kabarinsa. Allah ka sa da kabarinsa ya Allah. Ran tashi na je na yi alwala, na zo na yi maka addu'a Abba. Sha Allahu daga yau ba zan sake bacci ba sai na raba dare. Na yi maka addu'a a rabin dare Abba.
Salamu alaikum.
Yana san da zuwa.
Na cin abinci? Wa.
Kadi, ka dawo da rana haka?
A'a kuma yanzu nan zan koma. Wucewa nake sai na ga an soya kifi. Kuma kifin ya ban sha'awa. Shi ne na ce bari in siyo in kawo muku ci.
Ikon Allah.
Ku yanzu ga wannan. Ku aje wannan indomin kada ya cika muku ciki ku kasa cin kifin ku. Ku ci wannan kifin. Umma, ki kuma wannan ga naki, amma dai na hakin bai kai nasu ba.
To ai ka san kifi ma ba damuwa ta yi ba. To kai ina naka?
Ai ni tun a can na ci na ƙoshi.
A'a, ban yadda ba, ƙarshen ta ɗaukowa kai ka kawo mana ko ɗaya kai baka ci ba.
Ni bari koma.
To ka tsaya ko abinci ka ci man, ai na gama.
A'a, ba komai umma, ba komai.
Za ka siya mana keke.
Keke? To shi kenan. Insha Allah ko adashi zan yi in siya muku keke. Kun ji? Sai na dawo umma.
To a dawo lafiya. Ina ma malam zai dawo ya zo ya ga yadda Habibu ya canza. Habibu ba shi da komai yanzu da ya wuce ya je makaranta ko ya tafi neman kuɗi. Allah yadda ya so. Allah ka ƙara shirya mana zuri'a.
Wallahi ko ka san bawan Allah nan baya son kansa kamar yadda yake son kannan nan nasa. Yakan hana cikinsa abinci don su ƙoshi. Babu irin jin daɗin da baya jiyar musu.
An ce fa ya sha wahala sosai a kansu.
Ai hatta hadda ko yayi don su ji daɗi. Har jinin jikinsa ya sayar a asibiti don ya biya musu kuɗin makaranta kawai. Yanzu sai ka zagi Alhaji ka kwana lafiya, amma an ka ɓata wa Kamal ko Mahir rai zai yi wuya ku zauna tare da shi.
Wannan nasu ya yi sa'ar haihuwa.
Haba Alhaji ya yi ga tsoron Allah, ga son addini. Kar ka tona ga irin yadda yake bauta uwar nan tasu, wato uwar ƙananan yaran. Saboda ka san ba uwa ɗaya suka haɗa ba. In ka ga irin bautar da yake yi mata a zamanin nan, ba duk ɗa zai yi wa uwarsa ba a wannan zamanin.
Ikon Allah, gashi kuma sai Allah ya masa arziki.
Wallahi kuma ka ga shi ba karatun boko, kasuwa kawai ya riƙe. Da ko yake yi a kasuwar Kwari. Sai wani babban mutum a kasuwar ya kula da riƙon amanarsa da gaskiya da kula da kayan mutane, idan an bashi ya ɗauka. Sai ya jawo shi a jikinsa. Ya suka fara zama a shago. Da abin ya yi ƙarfi.
Na'am.
Shi ma har ya mallaki nasa. Saboda haka kaga yadda Allah ya mai da shi yanzu.
Wai yaya ba a gama abinci ba har yanzu a gidan nan? Ka san fa abin da ke kawo ni wajenka.
Ai kowa ma ya sani, ba ni kadai ba. Ita ma mata Alhaji an gaya mata. An ce ina zaune tare da abokina kullum kana zuwa, saboda haka ake aiko da abincin da yake isar mu, ka yi haƙuri. Ai in an gama za a aiko.
Madalla, madalla.
Mai yin hairi to kai ƙari, kar ka biye al'umma. Kai mai sharri in har ka bari hairi za ya zame ma. Kai dan Allah hairi ƙulla za ka game ka nema.
Bayan duhu.
Duhu ko sai haske a ko'ina haka ne. Duhu. A bayan duhu. A bayan duhu ko sai haske a rayuwa haka ne. Bayan duhu, bayan duhu, bayan duhu, a bayan duhu, a bayan duhu, bayan duhu. A bayan duhu ko sai haske a ko'ina haka ne. Bayan duhu. Bayan duhu,